Alkhairi ya Ramadan, watan liyafar al'umma, in ji sarki Allah ya Ramadan. Alkhairi ya Ramadan, watan liyafar al'umma, in ji sarki Allah ya Ramadan. Alkhairi ya Ramadan, watan liyafar al'umma, in ji sarki Allah ya Ramadan. Alkhairi ya Ramadan, watan liyafar al'umma, in ji sarki Allah ya Ramadan. Alkhairi ya Ramadan, watan liyafar al'umma, in ji sarki Allah ya Ramadan.
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إياك نعبد وإياك نستعين، فلا عدوان إلا على الظالمين. Bayan haka, ina gaishe mu da gaisuwa irin wanda addinin Musulunci ya tanadar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farin cikin haɗuwarmu a yau ranar Lahadi. Yau muna ranar 20 daidai ga watan Ramadan, shekarar hijirar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1442, wanda shine ya dace da ranar 2 ga watan 5, shekara ta 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. A wannan makaranta ta mai albarka, Hajiya Ramatu Hussein Litalin Ummahat, a wannan gari namu mai albarka na Garin Malam. A yadda muka haɗu a yau don mu tattauna kan ko ci gaba da tattaunawa game da al'amuran da suka shafe mu a wannan addini namu na Musulunci. Muna ɗaukar wasu matsaloli da suka dame mu ko suke damun mu don mu tattauna game da su, don mu samu ƙaruwa na fahimta a cikin waɗannan abubuwa. A yau cikin ikon Allah, abin da za mu tattauna, za mu wato ci gaba da tattaunawa ne akan tattaunawar da muka fara tun daga farko, wadda na ce za mu dunkule tattaunawar da muka yi ko karatun da muka yi wajen guda 24 a bara. Na ce za mu dunkule shi mu yi shi a matsayin wato muhabara. To mun yi ta farko, mun yi ta biyu, to wannan ita ma ci gaban wannan ce, wato ta uku. Ita ma za mu kallaci darussan da muka yi a bara, ragowar waɗanda ba mu yi ba za mu yi su. Kenan za mu iya kiran wannan muhadara ko wannan tattaunawa cewa a azumi bakon alkhairi ta uku, tunda mun yi ta ɗaya, mun yi ta biyu, yau za ta zama ta uku. Sannan ita wannan ta uku ɗin, in muka so, bayan mun ce wato ta uku ce, za mu iya kuma cewa tana da suna nata mai zaman kanta. Za mu iya kiranta wato a goman ƙarshe, goman ƙarshe da kuma ranar Idi. Ayyuka a goman ƙarshe da kuma a ranar sallah, abubuwan da ake so a yi. Wannan su ne abubuwan da ne sha'awar mu tattauna insha Allah a wannan lokaci mai albarka. A shi ko ita goman ƙarshe wata irin goma ce wadda babu irin ta kakaf a kwanukan da ake da su a shekara guda, musamman idan aka yi la'akari da darare. Ana iya samun wasu kwanaki da suke da daraja kamar Waɗannan kwanakin, amma su in an cire darare a yini kaɗai. Amma idan magana ake ta darare, to babu wasu darare masu alkhairi kamar waɗanda muka shigo, wanda ya fara tun daga jiya. Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani ya yi rantsuwa da darare guda wato 10. Allah subhanahu wataala ya ce, Bismillahir rahmanir rahim, cikin suratul Fajr ya ce wal fajr, sai ce wa layalin ashr. Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa da darare guda 10. Malamai suka yi saɓani a junansu bisa fahimta. Waɗansu suka ce layalin ashir ɗin nan kwanaki 10 ne na ainihin Ramadan, goman ƙarshe. Wasu kuma suka ce a'a, ba ita ba ce, kwanaki 10 farko ce ta watan Zulhijja. To duka dai a ƙarshe aka ƙarƙare zancen da ya fi inganci shine rabawa suka yi. Idan ana maganar dare, to darare 10n ƙarshen Ramadan. Idan ana maganar ranaku, to ranaku guda 10 ainihin na farkon watan Zulhijja ne. To yanzu dai ba tare da dogon jawabi ba, mun gane cewa wannan goman da muke ciki goma ce mai albarka, goma ce wadda take ɓanta da wasu abubuwa wadda sauran gomomi ba su da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa a cikin wani hadisi yake cewa, wanda aka rawaita daga Aisha, Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana dagewa, yana zage dantse idan goman ƙarshe ta zo ta Ramadan. Sannan yana tashi iyalin gidansa idan wannan goma ta zo ta ƙarshe. Sannan kuma yana ainihin cin ɗamara saboda yin aiki na alkhairi. Wato kana Nabi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala al-ashru shadda mi'zara wa ahya layla wa ayqadha ahla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin waɗannan abubuwa idan goman ƙarshen nan ta zo. Wato abin da ake nufi yanzu a wannan shine, idan wannan goman ta zo tun daga kamar jiya misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ci ɗamara. Ba cin ɗamara da ake nufi wai mutum ya ci ɗamara zai kokawa. Idan ka ji an ce mutum ya ci ɗamara, wato zai yi kokawa kenan. Zai yi kokawa wajen yaƙi da kwanciya da bacci da kasala da sakaci, don ya tashi ya ƙara jajircewa, duk da cewa dama shi ba malalaci ba ne. Amma idan goman ƙarshe ta zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana dagewa irin dagewar da baya yin irin ta in ba a wannan lokacin ba. Sannan yana tashin iyalin gidansa a wannan goma. Wannan yake nuna ashe mai gida yana da kyau yayin da goman ƙarshen nan ta zo ya dinga tashin iyalin gidansa don su yi ibada. Ke kuma a matsayin ki na matar gida, idan mai gidanki ya tashe ki ya ce, "Uwar gida, uwar gida," ko "Amarya, amarya, tashi, tashi a yi ibada," to bai kamata ki tsaki ki juya kafaɗa ki ci gaba da bacci ba. Ya kamata ke kuma ki tashi, domin shi ya ɗabbaka sunna ne ta Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yana tashi iyalin gidansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har yara ƙanana yake tashi a lokacin da goman ƙarshe ta zo da daddare don ya raya waɗannan darara, sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuma aka rawaito cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya kasance watan Ramadan gaba ɗayansa yana dagewa da jajircewa ainihin da ainihin ibada a cikinsa, da bin Allah, da duk wani abu da yake da alaƙa da bautar Allah fiye da sauran watanni. Dama an rawaici wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan goma ta ƙarshe ko Kowanne dare yakan tashi ya yi nafila mai tsawon raka'o'i fiye da irin wanda yake yi in ba a Ramadan ba. Kuma da aka ce raya dare, an rawaita cewa wannan raya daren ba ana nufin wai dole sai da sallah kaɗai da ƙiyamun laili kaɗai ake yin ainihin raya dare ba. A'a, bayan ƙiyamun laili, bayan sallah, saboda wata za ta ce, wani zai ce, to aini idan na tashi ina sallar duk sai in ji na gaji, ko ya ne raka'a kaza sai kuma in ji na gaji. To dama ba ana nufin raya dare iya sallah kaɗai ita ce raya dare ba, ba haka ake nufi ba. Bayan sallah akwai abubuwa da yawa. Idan mutum ya tashi ya sallah, ya sallah, sai kuma ya zauna, sai ambatan Allah, ya ambatan Allah. Ga abubuwa nan da yawa, ya ta azkar, ya ɗau Ƙur'ani ya ta karantawa, ya ta salatin annabi, ya ta hailala, ya ta takbiri, ya ta tahmidi. Duka ko da a zaune ne, in ya ji zai gaji, bacci zai kwashe shi, sai ya miƙe ya ƙara yin nafila. Duk wannan raya dare ne. Ko mutum ya ɗau wani abu, duk wata ibada dai, in dai sunanta ibada, to idan mutum ya yi ta da daddare, to ya raya wannan daren kenan. Ba ana nufin raya dare kaɗai sallah ita ce raya dare ba. To wannan shi abin da malamai suka fahimta game da qiyamul layl, wato raya dare, domin an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai duka yake raya daren da sallah kaɗai ba, kamar yadda Ummul Mu'minin Aisha take faɗa. Ummul Mu'minin Aisha tana cewa lam yusalli laylatan kamila. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana sallar, wato yana salle daransa gaba ɗaya tun daga farkon dare har ƙarshen dare sallah, ba haka yake yi ba. A'a, yana kasa daren ne kaso kaso, wani kashin ya sallah, wani kashin ya yi wani abu. To kenan mu ma shi za mu iya raya dare. Wanda yake jin ba zai iya raya dare ba, ashe ma bai fahimci raya dare ba ne, shi yasa yake jin tsoro, yake ganin ba zai iya raya dare ba. Za ki iya raya dare, za ka iya raya dare. Idan ka zauna, idan kai sallah sai ka zauna kai zikiri, kai tashi kai sallah, kai karatun Qur'ani, kai wancan, kai wannan, duka waɗannan ibada. To wannan shine ma'anar raya dare ke. Tun wannan raya daren, tunda daga cikin raya daren akwai sallah, sallah tana ɗaya daga cikin manya-manya ma in aka yi maganar raya dare. To amma wannan baya nuna kuma wai wajibi ne in wajabtawa kaina wajibcin dole sai in na je masallaci an yi itikafi, an yi tahajjudi da ni sannan ne na raya dare, ba lallai ba ne. Ita sallar dare ana iya yin ta a gida, ana iya yin ta a masallaci, ana iya yin ta a duk inda aka tsinci kai. Illa dai taruwar a masallaci tana ƙarawa mutum jajircewa ne, saboda zai ga wanda bai kai shi lafiya ba ma gashi ya tsaya ya dage yana yi. To yayin da ya je sai ya ƙara samun jajircewa. Amma idan mutum zai iya yi tare da ba zai yi kasala ba cikin abin da yake yi, to aƙalla zai iya zaunawa a gida ya yi sallarsa, ya shiga ɗakinsa ya yi sallarsa, ya shiga shagonsa ya yi sallarsa, ki shiga ɗakin ki uwar ɗaka ko falo ki sallarki, ko a tsakar gida mutum ya sallarsa, ko a ƙofar gida, ko a masallacin unguwarsu, ko na juma'a. Duk inda mutum ya sallah ta yi, ba dole sai ya je masallacin wannan masallaci an taru an yi wato jami'i ba. Amma taruwar mun ce akwai mahimmancin ta ita ma. Da yawa a daidai wannan gabar bai kamata mu tsallake ba, sai mun tunawa juna irin matsalolin da sukan faru akan wasu mutanen masu tsayewar dare suna yin sallah. Abu ne mai mahimmanci mutum ya tashi yana yin sallah da daddare. Wa minan layli fatahajjab bihi nafilatan laka. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. To abu ne mai mahimmanci a tsayewa dare a samu ladan wannan. To amma matsalar da ake samu, idan mutum ya tsayewa dare sai kuma ya waye gari ya kasa yin sallah asuba a lokacin da ake buƙatar a yi sallah asuba, Ya kasa, mai gidanki ya je ya yi sallar dare, ya tashi da asuba bayan ya yi sahur, ya kasa zuwa masallaci ya sallah, kawai ya zauna sai da gari ya waye ya sallah. A'a, kin yi sallar tahajjudi, kin je a masallaci, sai lokacin sahur ya yi, kika zo kika sahur kafin alfijir ya keto, kin gaji saboda sallar dare, sai kika kasa yin sallar asuba a lokaci saboda bacci. To wannan yake nuna mutum garin neman gira an kuma cire ido. Ita sallar dare gira ce, ƙarawa mutum kyau take, amma ita kuma sallar asuba ita ce ida. Idan ba ido dan an gyara gira, menene abin da zai ƙara fuska kyau? Shi yasa dole sai an yi sallar asuba sannan ne za a je a yi sallar a tahajjudi. In mutum ya san ba zai iya ba, ba za ki iya ki tsayewa dare a je a yi sallar dare da asuba ko mutum ya sallar asuba akan lokaci ba, to gwara ya kwanta ya ta bacci, lokacin sallar asuba ta iya tashi da ya sallar asuba akan lokacin ta, to ya fi alheri, ya fi alheri. Saboda haka hikimar yin sallah, sai mutum ya zama mai hikima wajen yin ƙiyamun layl. Ko dai mutum bayan sallar isha, daga yin sallar isha sai tashi na fulfulin da zai iya yi ya kwanta, asuba ta yi ya tashi ba tare da yana jin bacci ba har ya sallar asuba. Ko kuma yin daga yin isha ya ɗan yi aka gaggaisa ya ci abincinsa, kawai sai ya kwanta dan ya samu damar tashi dab da alfijir zai keto, kusa da lokacin da ake yin sahur, sai ya yi wannan sallar dara, ya yi ƙiyamun lailinsa, to shine fa alkhairi. Amma idan za a kasa yin sallar asuba saboda dalilin sallar dare, to ba ta da amfani ma sallar dare kwata-kwata, ba za ta amfane shi ba, domin mutum ba zai je ranar alkiyama ya yi sallar dare kaɗai ba sallar farilla kuma ya shiga aljanna ba, ba zai yi ba. Za mu kira ta daga neman gira an rasa ido kenan. Akwai muhadara kala biyu da muka yi daban-daban wanda yana da mahimmanci mutum ya bibiya don ya ji details na wayannan abubuwan. Na ɗaya, ta ɗaya akwai a bara ko bara wancan mun yi muhadara mai suna "Mai ka zaɓa, sallar asuba ko tahajjudi, ka zaɓi ɗaya." A ƙarshe mun rinjayar da abin da ya kamata mutum ya zaɓa, ya zaɓi duka idan zai iya. Idan ba zai iya ba, dole sai dai ɗaya, to ya zaɓi sallar asuba ya ƙyale sallar dare. Allah ya karfafe mu ya zama bayan sallar dare za mu iya sallar dare kuma mu zo mu sallar asuba a lokacin da shi ya fi lada, shi ya fi falala. Kada sallar dare ta janyo mutum ya kasa yin sallar asuba. Allah ya sa mu dace. Sannan bayan sallar dare ana buƙatar ko mutum ya itikafi a goman ƙarshe. Yana daga cikin abubuwan da ake so a yi a goman ƙarshe, itikafi. Idan za a tuna, a bara mun tattauna dalla-dalla abin da ya shafi itikafi. Ba za mu iya wannan warware abin dalla-dalla kamar yadda muka yi a bara ba, amma dai aƙalla abin da za mu yi ɗan tuna, za mu yi a matsayin tunawa cewa a koma a saurari wannan. Ita shi itikafi sunna ne daga cikin sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya ambaci sunan itikafi a Alqur'ani cikin Suratul Baqara, cikin "Uhilla lakum laylatal siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum, fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl." Sai Allah ya ce "Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, wa antum akifuna fil masajid." Ya ambaci sunan itikafi. Ku maza, kada ku dinga kusantar matanku alhalin kuna itikafi a masallaci. Kenan Allah ya kira sunan itikafi, banda nan akwai wasu wuraren. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an rawaita cewa ya kasance yana yin itikafi a dukkanin ƙarshen goman ƙarshe da ya yi yana azumi. A shekarun duk da ya yi, bai taɓa fasa itikafi ba. Duk shekara idan ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin itikafi. Shi yasa sunna ne karkarfa, idan mutum ya samu dama ya yi itikafi. Yana.
Da ƙa'idoji da sharaɗai waɗanda ake buƙata. Ba a son yawaye, ba a son surukatai, ba a son a'a. Itikafi shine mutum ya wato ya keɓance kansa a wannan gurin da zai itikafi, ya zama kaɗai ya ƙulla alaƙa tsakaninsa da Allah fiye da irin wacce yake ƙulle da ita a da. Yana yin sallah ya ƙara, yana yin zikiri ya ƙara, yana yin salatin annabi ya ƙara, yana karatun Qur'ani tunda ya shiga itikafi ya ƙara, yana hayaniya ya rage, yana surukatai ya rage, yana ba daidai ba ya rage, ya ware a wani guri keɓantacce ba tare da barin gurin ba. Wannan shine itikafi. Malamai sun yi saɓani, amma dai mu tafi a mazhabar mu ta Malikiya ta ce mafi ƙarancin sa kwana ɗaya da wuni, kwana ɗaya da wuni. Kuma ba a barin mata a baya a kowane nau'i na ibada. Mace ma za ta yi itikafi. Mun yi bayani kamar yadda ya gabata a bara. Wannan muna ɗan shafa kai. Mace za ta yi itikafi. Idan za ki yi itikafi, kina da masallaci a gidanki, sai ki keɓance kanki a wannan masallacin naki da kike yin sallah, sai ki gudanar da itikafin ki mafi karanci kwana ɗaya da wuni ɗaya. Idan kina wannan gurin itikafin a matsayin ki na mace, ba masallaci kika tafi ba, to duk abin da kika san za a buƙata, idan na kwana ɗaya tal zaki da wuni ɗaya, to duk abin da kika san za a buƙata sai ki ware ki aje shi, ya zama ba sai an dinga zuwa ko da wani lokaci in ma kaza za a yi kaza, a'a, sai ki keɓe shi waje ɗaya, sai ki zauna ki yi wannan itikafin na kwana ɗaya da wuni ɗaya ba tare da yin wasu uzurruka da kika saba yi yau da kullum ba. To, bayanan da suka shafi itikafi a koma kan laccan mu ta bara ko karatunmu na bara, za a same shi dalla-dalla. Wannan shafan kai muke don mu cimma gaci na abin da muke so mu cimma a wannan lokacin. Bayan itikafi, a goman ƙarshe ana so a tashi tsaye a lalibi daren Lailatul Qadr. A tashi a lalibi daren Lailatul Qadr. Akwai wani dare wanda za mu iya kiransa da wani suna da Hausawa suke faɗa, ko karin magana ce da suke cewa wai allurar cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. To shi daren Lailatul Qadari allurar cikin ruwa ce, mai rabo ne zai ɗauka. Lalibar sa ake, ana wawuka, Allah ya sa mutum ya dace. Kuma wannan daren Lailatul Qadarin wani dare ne mai girman gaske wanda babu irinsa a dukkanin dararen da Allah ya halitta. In dai ba daren Lailatul Qadar ba ne, to kafin a samu a haɗa wani lokaci da darare da kwanaki da za a haɗa banda daren Lailatul Qadar su kai matsayi irin na daren Lailatul Qadar shi kaɗai, to sai an wata 1000, wata 1000. Wato wannan dubu ɗin akalla dare nawa kenan? Kaga dare 30,000 kenan, dare 30,000. Idan mutum ya zauna ya yi ibada, da Allah ya taimake shi ya yi ibada a daren Lailatul Qadari, to ladan ibada ya fi ladan wanda ya je yana ta ibada baya ba ƙaƙƙautawa sai da ya dare 30,000 yana ibada. Amma kai da Allah ya taimake ka, ka tashi da daddare kai ibada, kika tashi da daddare kai ibada a daren Lailatul Qadari, naki ladan ya fi na wancan. Shi yasa ba ƙaramin dare ba ne, da yawa ban san shi ba ne, shi yasa muke bacci. Idan wanda duk ya san shi, to idan goman ta zo ma kasa bacci yake, baccin ma baya zuwa saboda sanin irin falalarsa da tagomashinsa. Saboda haka daren Lailatul Qadari dare ne mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa Lailatul Qadri inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Sai ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Shi daren Lailatul Qadari wane dare 1000, wane wata 1000. Saboda haka wannan shi ke nuna mana lallai daren Lailatul Qadari wato dare ne mai albarka. Yana da kyau kowa ya tashi a tsaye, ya ci ɗamara, ya haƙura da bacci, ya haƙura da hutu, alabashi ya huta da rana, ya yi baccin da rana, Domin wannan daren wani dare ne mai alfarmar gaske. Allah yana bonanza ne, Allah yana baje kolinsa ne na aljannarsa a wannan daren. Domin a wannan daren, kamar misali, bari mu dan bada misali, kamar ƙauye irin namu ɗin nan, Garin Malam, sai aka ce ai shugaban ƙasa zai zo Garin Malam, ko Kano shugaban ƙasa zai zo, me zai faru? Za ka ga irin abin da zai faru. Za ka ga kan hanya tun daga Ciroma Toll Gate, wannan Dawaki, Kura, za ka samu Na'ibawa, ko ina ana ajiye jami'an tsaro guri-guri. Saboda me? Saboda ai a shugaban ƙasa zai zo Kano. To a Kanan aka ce a'a, ai shugaban ƙasa zai taso daga Abuja, ina za shi? Ai zai zo Garin Malam. Wani irin tsaro kake tunanin za a yi wa Garin Malam a ranar? Wa'ina irin jami'an tsaro za ka gani a garin? To a daren Lailatul Qadr irin wannan protocol din Allah yake turowa, saboda mala'iku ne za su zo masu tarin yawa wannan daren, za su sauka wannan duniya. Daga bayan sallar isha wannan mala'ikun za su zo, za su sauka, za su sauka. Duk inda ka shiga mala'iku ne, ba za kuma su tafi ba har sai lokacin da alfijir ya keto. Da nassin Alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr." Allah ya ce mala'iku ne za su sauka a wannan daren. Cikin mala'ikun har da shugaban mala'ikun Allah, mala'ika Jibril, zai sauka shi ma. Saboda haka a wannan daren Allah ya ce tun daga hudu, tun daga faɗuwar rana har zuwa ga asuba, alfijir ya keto, wato akwai aminci a cikin wannan daren har gari ya waye. Duk abin da mutum ya roƙa to zai samu. Duk abin da mutum ya nemi tsari sai a tsare shi. Duk abin da mutum yake so to sai ya samu. To a wannan daren lallai dare ne mai albarka, yana da kyau kowa ya tashi ya zage dantse don neman sa. To ran yaushe ne wannan daren? Kafin mu ji ko ran yaushe ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cikin hadisin da aka rawaita daga Abi Huraira, Allah ya yarda da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya tsayewa daren Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr, sai Allah ya taimaki mutum ya tsaye masa yayi ibada a ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gafarta masa duk laifukan da ya ɗauka. To yanzu mu da muke masu tarin laifi a gurin Allah, ba mu da wata mafita, ba wanda zai gafarta mana in ba Allah ɗin ba. Ba ma neman gafara a gun kowa, domin ba wanda zai iya in ba Allah ba. To ya ce idan ka tsayewa daren Lailatul Qadr, duk wannan laifin naka za a share ma, za a wanke ka daga wannan laifin, in dai mutum ya yi imani. Ga wani sharadi: imanan wa ihtisaban, da sharaɗin ya zama mutum ya yi da imani, dan Allah ya yi, tsakaninsa da Allah, yana so Allah ya bashi lada. Idan muka kalli nan za mu ga, a to me yasa aka ce imanan wa ihtisaban? Akwai waɗanda za su iya tsayewa dare ba imanan wa ihtisaban ba? Eh, akwai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da yawa masu tsayewa dare ba sa samun komai sai wahala, sai durkuso da tsayawa ba lada ko sallaki. Allah ya kiyaye mu da irin wannan ɓata lokaci, ya zama ɓata lokaci. To saboda me mutum yake tsinta kansa haka? Saboda ya yi abin ba imanan wa ihtisaban ba, ya yi abin ƙila dan a ce ai mu ma tun daga ranar 10 ga wata, tun saura kwana wannan goman ƙarshen da ta shiga, ai muke zuwa masallaci kaza ake sallah da mu. Kawai wannan bayanin kake so in an zo bita kai ma a gane, ke ma a gane cewa da ke aka yi. Shikenan, kin gama biyan kanki. Allah ba wani abu da zai biya ki.
A'a, idan ma masallaci kike zuwa ana yin sallah, ki zama sannan aka zo ana baje kolin zancen, ki zama ɓuya kike, ba ma kya so zancen ya zo a dinga nuna wai ke kin je. A kawai ke wanda kike so ya san kin je, yana gani a cikin wannan duhun ya san kin je. Shi kawai ake so a samu yardar Allah. Duk mutumin da ba dan yardar Allah ya yi abu ba, to Allah ba zai ba shi lada ba. Duk wanda ya aiki ba dan Allah ba, to Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, sai ya tashi ranar alkiyama asararre. Da cikin abin da yake janyo fallashewar aiki shine mutum ya yi aiki ba dan Allah ba, ya yi aiki dan a faɗa, ya yi aiki dan ya shiga layin waɗanda za a ce shi ma da shi ake yi. Kullum ƙoƙari kike yi, an dawo daga sallar tahajjudi, ƙoƙari kike wajen nuna kanki cewa a'a, wancan ai ba mu haɗa mu kaza ba, ai an haɗa mu kaza, an yi kaza, ai wai dai a gane cewa ke ma fa kin je. Shikenan, to an gane, shikenan, to an biya ki. Wannan ganewar an biya ki ta zama ita ce lada. Allah ya kiyaye. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya tsayewa daren Lailatul Qadari imani, yana mai imani, yana mai neman lada a wurin Allah, Allah zai gafarta masa a wato duk zunubansa da suka gabata. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai lokacin da a lokacin da watan Ramadan ya kama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da sahabbai: "Atakum Ramadan shahrun mubarakun farada Allah azza wa jalla alaikum siyamahu, tuftahu fihi abwabu as-sama wa tughallaqu fihi abwabu al-jahim, tughallu fihi ash-shayatin al-marada, fihi laylatun," shine mahallin shahid, "fihi laylatun khairun min alf shahr, man haruma khairuhu faqad haruma." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga watan azumi ya zo muku, watan azumi ya kama, watan albarka, watan albarka ya kama. Allah ya wajabta muku azumi a cikinsa, ku dinga yin azumi a cikinsa. Sannan an buɗe ƙofofin sammai ko ƙofofin aljanna a cikinsa, an kulle ƙofofin wuta a cikinsa. Sannan Allah ya ɗaure maradatu shayaɗin, shaiɗanu waɗanda suke ba na kirki ba, duka an kama su, an gallake su, an saka su a kurkuku. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wannan watan akwai wani dare, wannan daren, kun ga wannan daren, khairun min alfi shahr, wane wata 1000 a wajen albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man haruma khairuhu faqad harum." Duk wanda aka haramtawa samun ladan wannan ibada a wannan daren, kai, ai ko an yayi rashi, ba rashin da za a gwada shi da irin wannan. Wanda ya asara yana da rai, Allah bai taimake shi ya yi ibada ba, daren Lailatul Qadar ya zo bai yi ibada ba, ya zo ya fita, amma mutum ya zama kaɗai abin da ya wannan daren ya zo masa shine yana bacci, yana shiri ta, yana wasanni, bai yi aikin alkhairi ba a wannan daren. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an haramta masa fa alkhairi mai girma. Shi yasa ba a so mutum ya sake da daren Lailatul Qadar. To shi daren Lailatul Qadar nan wai a wannan lokaci yake ne? Kai tsaye kawai a dunkule, zance mafi inganci a daren goman ƙarshe yake na Ramadan. A daren goman ƙarshe na Ramadan a nan yake. Sannan bayan a daren goman ƙarshe yake, to wace rana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ɓoye shi. Me yasa aka ɓoye shi? Saboda mutane su je su laluba, su ta ibada don ladan su yayi yawa, su dage su ta ibada tun daga 10 ta shiga har zuwa ranar sallah dan ladan su ya tari ya yawa. To shine dalilin da yasa aka ɓoye shi. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada area of concentration. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada area, sai aka ce za a yi jarabawa a makaranta.
Yayin da aka zo za a jarabawa, sai ka ji ɗalibai suna to ko za a sami area of concentration, ko akwai wani ɗan layi, malam, wanda layi ya kamata a je a duba a cikin karatuttukanka? Ana so ya bada ɗan haske cewar ku je ku karanta kaza, ku karanta kaza, ku karanta kaza. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bada area inda a nan ne daren Lailatul Qadr yake. Yace yana nan fil witri ashr awakhir, yana nan a cikin mara na 10 ƙarshe, ko dai 21 ga wata, daren 21 ga wata. Yanzu yau muna 20 ga wata ko? To daren yau, yau da daddare, daren 21 ga wata, ya ce ƙila za a iya samun daren Lailatul a wannan. Ya ce ko kuma daren 23 ga wata, ranar da aka yi azumi 22, to da daddare wannan daren za a iya ganin, za a iya riskar daren Lailatul Qadr a cikinsa. Ko kuma daren da an yi azumi 24, to wannan daren da zai zo na daren 25 ga wata zai iya yiwuwa a riskar daren Lailatul Qadr a cikinsa. Ko kuma daren 27, wato an yi azumi 26, yau an kai azumi 26, saboda haka gobe za mu ɗauna 27, to wannan daren kan goben da yi wannan daren za a iya cin karo da daren Lailatul Qadr a cikinsa. Ko kuma daren 29, an kai azumi 28 aka sha ruwa, tun daga shan ruwa wannan daren kafin asuba zai iya yiwuwa daren Lailatul Qadr ne. A nan ake lalibar dararen, ko ba a sakaci mutum ya ce to bari in dinga kwantawa a daren da ba shi bane. Daren 20 in yi bacci, daren 21 in yi ibada, daren 22 in yi bacci, daren 23 in yi ibada. In ka sake kuma sai shaidan ya ci nasara a kanka, ko dai ɗayan biyu ya faru. Allah zai iya ɓoye daren cikin ƙaddara Allah, Allah zai iya in ya ga dama ya canza daren. Kana zaton wannan ne sai ya zama wannan ne. Ɗaya kenan. Cikin ƙaddarar Allah, Allah zai iya ƙaddara maka saboda ka yi sakaci, wannan sakacin sai ya nashe ka. Kin yi ibada jiya, kin ce yau zan huta, gobe kuma kina sa rai za ki yi wannan hutun sai ya saba da ke, saboda haka sai ki kasa tashi. Kina kwanciya kawai, ba ke za ki aune da tashi ba, sai ki ji ana cewa wance wance ki tashi fa a makara. Kina tashi kuma kila shine daren da ya dare kuma biki komai ba. Shi yasa so ake mutum ya dage, ya jajirce, ya dinga yin ibada daga goman tashi har zuwa ƙarshen goma. Duk da an samu riwaya ta wasu daga cikin sahabbai, cikin su har da Abdullahi dan Mas'ud, wanda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ni na san wannan daren. Sai yake cewa wallahi wannan daren shine daren 27 ga wata, a daren 27 ga wata. Idan aka yi azumi 26 aka sha ruwa, aka yi azumi 26 aka sha ruwa, to daren da zai shigo wannan daren, Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi wannan shine daren da ya dare. Wannan shi dalilin da yasa a masallaci da ake itikafi, ake karatuttuka, ake kaza, ake kaza a daren 23 ga wata, wasu ma ba sa shiga itikafi sai daren 23 ga wata. Haka ke ma bisa shawara za ki yi itikafi a gidanki, to na kwana ɗaya da wuni ɗaya kawai za ki iya yi. To ki ɗauki daren 20 da ana shan ruwa na ranar an sha ruwan azumin 26 ga wata, to ki sai ki shiga wurin itikafi, ki ta ibada gari ya waye har asuba, sannan gari ya waye ki sake yin wannan wunin, sai an kuma shan ruwa sai ki fita, shi kenan. In dai ƙwaya ɗaya zaki, saboda wannan daren akwai rinjayen malamai da yawa da suke ganin wannan shine daren Lailatul Qadr. Muna roƙon Allah ya riskar da mu da daren Lailatul Qadr. Allah ya haɗa mu da daren Lailatul Qadr. Allah ya sa idan mun je daren Lailatul Qadr, Allah ya karfafe mu, ya ba mu ikon da za mu yi ibada a cikinsa. Idan mun yi kuma Allah ya saka ikhlasi, ya sa mun yi dan shi kuma ya karɓa. Game da daren Lailatul Qadr kenan. Tana Aisha take cewa ya Rasulullahi, ni idan na gane wannan daren da daddare na tashi sai na ji a raina wannan daren daren Lailatul Qadr.
Addu'a bakan damiya ya kamata in yi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin da ya kamata ki ce, ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. A sallah ne? A'a, a zaune ne? A'a, kina girkin ɗorawa masu gida abinci ne? Kina girkin abincin sahur, kina Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kina ɗauko abinci kina kawowa, kina Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kina zaune kina hutawa, kin gama girki ko kan ki da girki, kina wannan addu'a. Kin ɗan kwanta ki ɗan miƙe kafin a tashe ki a ce ga abincin sahur, kina wannan. Duk a halin da mutum yake ciki yana wannan. Haka wannan shi ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Ummul mu'minin Aisha, Allah ta'ala ya yarda da ita. Game da daren Lailatul Qadr akwai wasu tatsuniyoyi, duk da dai dama mun faɗa cewar ba gaskiya ba ne, tatsuniyoyi ne, asatirul awwali, cewa daren Lailatul Qadr idan mutum ya gan shi, mutum yana fatan Allah ya sa in ga daren Lailatul Qadr. Wai idan ya gan shi, wai zai ga a gini gaba ɗaya ya rushe, zai dinga hango Ka'aba. Wannan abun ba gaskiya ba ne, amma gaskiya ne mutum zai iya yin mafarki daga garin ya gano Ka'aba, zai iya yi. Idan mafarki ne zai iya yiwa. Sannan in ya yi mafarki ya gano Ka'aba, ba shi yake nuna kuma wai daren Lailatul Qadr ba. Mutum zai iya yin mafarki ya gano Ka'aba ma a watan da ba na azumi ba, shi kuma watan azumi a cikinsa ne daren Lailatul Qadr yake. To mutum sai ya mafarki da daddare, ga an komai ya rushe, ga Ka'aba can yana ganowa, sai wannan mafarkin. Kuma ya yi mafarkin ne a Al-Muharram ko a Safar ko a Zulqa'da ko a Zulhijja, shi kenan sai ce ya ga daren Lailatul Qadr, alhalin a Ramadan ake gani. Su da wannan ba haka ba. Daren Lailatul Qadr kawai ibada ake so a yi a ciki, ba wasu alamu ake gani ba. Duk da alamun da ake gani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine za a ɗan ji iska tana kaɗawa haka sare sare. Idan gari ya waye za a ga rana ta fito da haske ba zafi. Wannan shine alamomin kawai, amma ba wani abu ake gani irin abin da ake faɗa ba. Game da goman ƙarshe kenan. To, cikin abu uku da muka ce za mu yi, mun gama da ɗaya, duk da dama shi ne ya fi yawa, shi ma ba gama muka yi ba, mu haƙura haka. Daga fallar goman ƙarshe sai kuma mu tafi sallah. An ce mutum ya dage yana ta ibada, yana ta ibada goman ƙarshe, to yanzu ranar 29 ga wata ta yi kuma an ga wata. To daga wannan lokacin me kuma a kansa? Ko kuma an ce ba a ga wata ba, washe gari an sake yin azumi, an yi azumi 30 daidai, to ɗaya washe garin zai zama 1 ga watan Shawwal. To tun daga wannan lokaci menene abin da kuma ake so a yi? Ina aka shiga? Ya zama an shiga ranar sallah. Da zarar an ce an ga wata, shi kenan an shiga ranar sallah. Tun da daddaren ma an shiga ranar sallah, ana cewa an ga wata. To a wannan abin da farko da ake so mutum ya fara yi shine a wato yayi zakatul fitr. Yayi zakatul fitr. Dama abu biyu ake so a yi a ranar sallah: a yi zakatul fitr kuma a je masallaci a yi sallah. Wayannan abu guda biyu ake so a yi. To mu fara da zakatul fitr. Zakka, mun san menene zakka, shine mutum tsarkakewa, mutum yayi wani abu don ya tsarkake kansa. Idan mutum ya ɗauki sadaka zakka ya bayar, ana nufin dan ta tsarkake shi daga laifuffukansa. To zakatul fitr ɗaya ce daga cikin abubuwa da ake buƙata a yi a wannan rana, kuma ita ɗin hukuncin ta farilla ce, suna ce mu'akkada, amma Annabi ya mai da ita farilla. Faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a ita zakatul fitr ɗin nan ana so kowa da kowa ya yi ta. Kowa ana so ya yi ta. Ana so namiji A fitarwa da namiji, a fitarwa da mace, a fitarwa da yaro, a fitarwa da babba, a fitarwa da mahaukaci, a fitarwa da mai hankali, har da mahaukaci ake fitarwa. Idan kuna da ɗan uwa wanda ya samu taɓin hankali, in aka zo a fitar, har da shi za a fitar. Bawa a fitar masa, yaron gida da ba shi aka haifa a gidan aka haife shi ba a fitar masa, yana zaune a gidan a fitar masa. Almajiri, almajirinka to ka fitar masa idan ba a gaban iyayensa yake ba, yana gidanka kawai a zaune. To wannan shine waɗanda ake so a fitarwa da zakatul fitr. To an ce hadda mahaukaci, an ce hadda yaro, to su kuma ba su da abin da za su yi, to waye zai bayar a madadin su? Duk wanda yake ɗaukar nauyin mutum to shi zai fitar masa. Ai akwai wasu ma waɗanda suna ma da hankali kuma ba yara ba ne, kuma ba su za su fitar ba, fitar musu za a yi. Kamar mace mai gidanta ne zai fitar mata, ko mahaifinta ko ɗanta wanda dai take ƙarƙashinsa, to shi ne zai fitar mata. Ko idan tana da shi ba mai fitar mata, sai ta fitar da kanta. Wannan shi ne yadda ake wannan ɗin zakatul fitr. Saboda mai gida zai fitar wa da yaran gidansa, 'ya'yansa da ya haifa ko wasu. Sannan me yasa wai ake cewa da ita ma zakatul fitr? Ana cewa da ita zakatul fitr ne saboda alfitra, fitra wato halittar da Allah ya halicci mutum, duk wanda Allah ya halitta ana fitar masa, shi yasa ake cewa da ita fitra. Wasu suka ce a'a, ba haka ne yasa ba, abin da yasa ake cewa da ita zakatul fitr saboda ana yin sallar idin fitr ranar idin fitr, shi yasa sai ake cewa. Sannan ana iya kiranta da suna kuma zakatul ra'as, zakar kai, shi yasa ake cewa fida kai, ko Hausa suke cewa fida kai. To wannan fida kai din ya halatta ana cewa da ita zakar kai, fida kai. Saboda me ake cewa da ita zakar kai? Saboda kowanne kan mutum sai an fitar masa, kowa sai an fitar masa, shi yasa ake cewa da ita haka. Sannan ranar sallah ita ake fara yi kafin a tafi sallah, ba a so a je sallar idi a dawo sannan a fitar da ita. Idan mutum ya fitar da ita kafin ya tafi sallar idi, to ya yi zakatul fitr. Idan mutum bai fitar da ita ba sai da ya je sallar idi ya dawo, to ya yi sadaka kawai, kamar gama garin sadaka da ake yau da kullum. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar idi idan ya zo, abin da yake fara yi sai ya karanta wannan ayar, sai ya karanta ayar suratul A'la, sai ya ce: "Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla." Idan ya karanta wannan ayar, sai ya ɗauko abun fitar da fidda kai sai ya fitar, sannan sai kuma ya wanka ya tafi masallaci. Wannan yake nuna ashe me ake fara yi? Zakatul fitr ake fara yi kafin a je sallar idi. Kuskure ne mutum ya fitar da zakatul fitr bayan ya dawo sallar idi. Idan mutum sai da ya dawo sallar idi ya fitar da ita, idan a ranar ne ya aikata makaruhi, ya aikata abin da bai kyauta ba. Idan a ranar ya bayar bayan an dawo sallah, to ya aikata abin da bai kyauta ba. Amma idan mutum bai bayar da ita a ranar da aka yi sallar idi ba, to ba kyautawa ne bai ba kwata-kwata ma. Ko da zai bayar ma bai yi zakatul fitr ba, bai yi zakatul fitr ba. Ko me ya bayar ba zakatul fitr ba sai ladan da ake samu na zakatul fitr shi ba zai samu ba, saboda ranar sallah ake so a fitar da ita kafin a tafi idi. Amma larura za a kai wa wani a zuba kayan nan a auna a je a kai wa wani, aka auna aka ajiye, sallar idi za ta ƙwace, sai aka tafi sallar idi aka dawo, ana dawo aka ce kai ga abin nan fa na wani da aka fitar, to sai a ɗauka a je a kai. Ba a kyauta ba, amma ta yi. Amma idan aka kwana ba ta yi ba. Saboda haka kin ga a matsayin ki na uwar gida, ke ma sai ki shawarci, ki nuna wa mai gida cewa wannan abun fa yana da mahimmanci, zakatul fitr ake fara yi kafin a tafi masallaci. Akwai waɗanda za su ce to ai mu shikenan, ai ana yin ta ko a yi yau ko a yi gobe ko a yi jibi. To ba zakatul fitr ba ce, layya ce ake yi mata haka. Zakatul fitr ba kamar layya ba ce. Zakat layya ita ce mutum zai iya yi yau, idan ta wuce to sai gobe, idan ta wuce to sai jibi. Amma ita zakatul fitr kawai yau ran sallah yau ake yi.
Yau ran sallah yau ake kuma kafin a tafi. Idan mutum ya batta bai yi ba yau ran idi sai gobe, shikenan ana ta suna ta raban sadaka kenan, amma ba zakatul fitr ba. Akwai hikima cikin cewa ai zakatul fitr, wannan hikimar ake so a cika, shi yasa aka ce ai zakatul fitr. Hikimar shine akwai hikimomi guda biyu addinin musulunci ya ce shi yasa ake zakatul fitr. Na ɗaya shine lokacin da mutum yake azumi a watan azumi, an hana a yi maganganu ba na daidai ba, a yi ayyuka na sabon Allah, maganganu na sabon Allah, kamar allagau wa rafa, da an hana a yi. Mutum yana azumi yana ƙarya, mutum yana azumi yana gulma, mutum yana azumi yana abubuwa da yadda ba su halatta ba. Sai ya zama ya yi azumi guda na wata guda, amma ga wasu laifuka da suka makale masa a cikin azuminsa, wanda za su iya hana azumin nasa ma ya samu ladan azumin cikakke, sun makalkale wannan nasa azumin nasa. To sai aka ce a yi zakatul fitr. Saboda me? Saboda wayannan laifukan duk sai a wanke wannan laifukan da mutum ya yi a cikin azumin. Hikima ta ɗaya kenan. Shi yasa da zarar an gama azumi ake so, shi yasa ake cewa ita zakatul fitr ana allake ta, a shi azumin mutum ana rataye shi yana lilo har sai ya yi zakatul fitr, sannan ne azumin su za a ɗauka a karɓa. Shi yasa zakatul fitr tana da girma. Hikima ta ɗaya kenan. Hikima ta biyu, an ce a yi zakatul fitr ne don a taimaki waɗanda kullum sai sun fita neman abin da za su ci a wannan yinin. To su ma a ranar, kamar yadda kowa yake zaunawa ya ji daɗi, ya fara'a, ya nishaɗi, ya dariya, ya kwalliya, ya su ma su zauna ba sai sun tafi nema ba, a ɗauka a ba su don su ma su ji daɗi. To idan ba fitar da ita a ranar ba, to yaya kenan? Ai ba a yi wannan ba, an ba su cikin wannan ƙangin damuwar har sai da aka dawo sallah kuma kaga ba cika wannan abu nan ba. Shi yasa ma a mazhabar ta Malikiya ya zama a ta halatta a fitar da ita ana gobe sallah ko ana ijibi sallah. Ta halatta mutum ya fitar da ita ana gobe ko ya fitar da ita ana ijibi sallah, ya halatta wannan, ya ajiye ko ya ba wanda za a ba. Sannan kuma suwa za a ba? Waɗanda za a ba, waɗanda ba su da ita, waɗanda babu. Duk waɗanda aka ce a ba zakka ta yau da kullum, to an ce a bashi zakatul fitr. In an yi zakatul fitr, a ɗauka a bashi. Game da zakatul fitr kenan. Sannan sai kuma mu tafi gaban ƙarshe, sallar idi. Akwai buƙatar sallar idi. Sallar idi ɗaya ce daga cikin sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake so bayan an yi azumi kuma a tafi a je sallar idi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ranar idi yana yin zakatul fitr, sannan ya fita ya je kuma ya sallar idi. Kamar yadda aka gaya mana a baya kaɗan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar idi yana karanta wannan ayar, yana cewa a qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla, sai ya fitar da kai, sai ya tafi masallaci. Saboda ka zuwa masallaci ɗaya ne daga cikin abubuwan da ake so a yi a wannan ranar. Ranar idi, duk abin da ake so a yi a ranar idi bai kai waɗannan abun guda biyu ba: a yi zakatul fitr kuma a je sallar idi. Su ne suka fi kowanne abu a wannan ranar. Ita wannan zuwa idi tana da abubuwa daban-daban. Na ɗaya, ana so idan mutum zai je sallah ya yi wanka. Wanka sunna ne. Idan mutum zai tafi ya yi wanka, haka nan sallallahu alaihi wasallam yake yi, ya yi wanka, ya sa kaya masu kyau, idan akwai sababbi ya sabunta. Abu na ɗaya ke. Abu na biyu, ana so a ranar, mustahabi ne, lada ake samu a ci abinci a ranar. Ranar sunanta ma ranar cin abinci. Menene ma wai fidar da ake cewa idul fidar? Shine cin abinci. Saboda haka kuskure ne ranar idi mutum bai ci abinci ba. Shi yasa ma Allah ya haramta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an haramta yin azumi a ranar idi, saboda kwata-kwata abin da ake so a yi a ranar idi shine cin abinci.
Wanda ya yi azumi a ranar Idi ma ya saba wa Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na uku shine yin kabarbari a ranar wannan sallah. Ana so mutum ya dinga yin kabarbari: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ko iya haka, ko Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Ana so mutum ya dinga yawaita yin waɗannan ainihin a kabarbarin, musamman akan hanyar tafiya masallacin Idi. Ba hira da surutu ake so a yi ba, kabarbari ake so a yi. Ko Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kowanne irin kabarbari ana so dai a cikin abubuwan da mutum zai faɗa ya dinga yin kabbara. Ko iya Allahu akbar ya faɗa, ya yi kabbara. Abu na huɗu shine mutum ya dinga tafiya zuwa masallaci a ƙasa in so samu, ya tafi da kafa. Sunna ne ya tafi da kafa. In zai dawo, sai ya dawo da abun hawa idan yana da shi, amma a tafiya in so samu ne ya tafi a kafa. Misali, in dai ba da larura ba, amma ba laifi ba ne in ya tafi akan abun hawa inda wata larura kamar ta nisa ko ta rashin lafiya ko ta kaza ko ta wata larura, to wannan karhancin ma ba karhanta ba. Amma dai haka mutum yana lafiya kalau, to ya tafi akan kafarsa. In ya gaji sai ya dawo akan abun hawansa. Amma ta zai a tafi masa da shi, sai bayar ce a tafi masa da shi, a tafi min da jakin nan, in na je zan dawo a kai, a tafi min da dokin nan, in na dawo zan dawo a kai, a tafi min da keken nan, in zan dawo zan dawo a kai, mashin ɗin nan, motar nan, a tafi min da ita, in zan dawo zan dawo a kai, amma a tafiya bari tafi a ƙasa, sai dai idan da larura. To wannan ana so samu ne a yi haka. Abu na biyar shine a fita masallaci ta wata hanya, in za a dawo a biyo ta wata hanya. Misali, idan za a fita an tafi ta ɓangaren hagu, in za a dawo sai a dawo ta dama, ko in za a tafi ta tsakiya sai a dawo ta hagu, ko dai wacce hanya, in so samu ne ta hanyar da aka tafi a wajen tafiya, in za a dawo a dawo ta wata ba wannan hanyar ba. Wannan sunna ne, akwai hikimomi a ciki. Sannan abu na shida shine a bayyana kabarbari har sai liman ya zo. Kabarbarin da aka ce ana so a yi ɗin nan a wannan ranar, to bayyana ta a fili har ko mutum ya je masallacin Idi ya zauna, to ya bayyana wannan kabarbarin kafin liman ya zo, har sai liman ya zo ake so a daina. Ashe in an je masallacin Idi an zauna, ba surutu za a zauna a yi ta yi ana jiran liman ba. Ka tafi ana yi, to in an je masallaci ma aka zauna, ita za a ci gaba da yi, ba nafila za a yi ba, a'a, kabbara kawai za a yi ta yi har sai liman ya zo. Liman yana zuwa kawai sai a miƙe a yi sallah. To shi ne wannan abin da ake buƙata. Sannan abu na bakwai, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umarni da aiki mai kyau da hani da aiki mara kyau. Ana so a wannan ranar mutum in ya ga ba daidai ba ya dinga cewa a daina, in ya ga abin da yake na daidai an ƙi, ya umarni a yi. Misali, kuna cikin tafiya sai kika ga ga wata ƙawanki ko ga wata mace ta yi kaza, ta yi kaza, kowa ya shigo cikin hijabi, amma ita ga hijabin amma ta nannaɗa hijabin kuma tana bayyana ƙaurinta ko tana bayyana kaza ɗinta. To ana so ki an karar da ita, wance ki kula man, kina ga a cikin mutane fa muke. Misali irin wannan, kika ga an yi ba daidai ba, to ki hana. Kika ga ana yin an yi ba daidai ba, to ki sa a yi. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake so a yi a wannan rana. Sannan abu na takwas shine khurujan nisa wasbiyan ila musalla, shine fitar mata da maza zuwa gurin sallah. Fitar mata da maza zuwa gurin sallah, wannan shi ma ana so a yi haka. Akwai magana da ko ƙwaya ɗaya ya kamata mu yi akan wannan, amma bari mu karasa. Sai na tara kusa da ƙarshe shine ghaddul basar wal ibtiad an al ikhtilaf, shine rintsa ido da kuma nisanta tsakanin mata da maza. Ana so mutum ya rintsa idonsa, kada ya zama kawai kin je ne kallon kwalliyar 'yan maza da kwalliyar Da adonsu. Abin da kika je idi ki kenan, kai wani ma ya taɓa ado. Wannan shi abin da kika je yi, wannan kuskure. A'a, namiji ne, ka je ne kawai dan ka ga kwalliyar mata, 'yan mata da mata. Kawai wannan kwalliyar ta burge ka, gashi ana ta mata sun yi kwalliya, wannan ita ce kawai. Wannan ba a san wannan a ranar idi. Sannan cakuduwa, ga ɓangaren da maza suke bi wajen tafiya ko wajen dawowa, ga ɓangaren da mata suke bi. To kada maza su bi ɓangaren da mata suke bi, kada mata su bi ɓangaren da maza suke bi. Sannan abu na 10 shine addu'a. Mutum ya dinga yin addu'a, a dinga yi wa juna addu'a. Idan an sako daga idi, shi kuma ba kabarbarin za a ci gaba da yi ba. Me za a ci gaba da yi? Addu'a. A ina gajiya, lafiya, to Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu minna wa minkum. Misali ko iya dan wannan, misali kamar wannan, taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa abin da muka yi na ibada, kuma Allah ya karɓi naku, kuma Allah ya karɓi naku, kuma Allah ya karɓi naku. To wannan yana ɗaya daga cikin irin addu'ar da ake so mutum ya dinga yi, ko da Hausa, ba sai lalle da Larabci ba. Allah ya karɓi ibadun, Allah ya karɓa, Allah ibadar da muka yi, Allah ya karɓa mana, amin amin. To Allah haka ne. Wayannan abubuwan guda 10, bayan an gama goman ƙarshe ta Ramadan ranar Idi, to ana son ko mutum ya wayannan abubuwan su ma guda 10, tilka asharatun kamila. Wayannan abubuwan guda 10 ana son mutum ya yi su. Mun karkare, mun je ƙarshe, amma duk da mun je ƙarshe ya kamata mu koma mu ɗan kalli wancan na tara da muka faɗa saboda wasu dalilai. Na san mun yi su dalilan saboda muna zaune ne tare da mata yanzu. Ya kamata da abin da za a yi bayan an yi karatu kuma a yi karatun da yake da alaƙa da mata. An ce yana da kyau idan ranar Idi ta yi a fita masallaci kutse da kwarkwata, saboda alherin da ake samuwa a masallacin Idi. Shi yasa addinin Musulunci bai bar mata a baya ba. Abin da ake buƙata shine kowa ya fita, a fita kutse da kwarkwata saboda a samu wannan ladan. Addini bai wa mata mugunta ba, kamar yadda ya ce na maza ne to na mata ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a fita sallar Idi da mata da maza, matan su fita da yaransu da 'yan matansu da waɗanda suke jinin al'ada da har mai jinin al'ada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa a fita har da ita da tsofaffi, matan duka kowanne a fita da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san irin fitintunu na ƙarshen zamani, ya bayyana fitintunu irin na ƙarshen zamani, amma ya ce mata ma su fita. Wannan hadisin, wannan ɗalibar nan makarantar za ta iya yin wa'azi da wannan hadisi saboda yawan maimaita shi idan an zo munasaba irin wannan hadisin Ummu Atiyya. Ummu Atiyya da take cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama game da sallar Idi, da Annabi take cewa an umarce mu mu fita kutse da kwarkwata, matan mu, 'yan matan mu, da masu jinin al'adar mu, da tsofaffin mu, da yaran mu, duka mu fita. Aka samu wata ce ta tambaya ta ce, to ya Rasulullahi, a cikin mu akwai wadda kuma ba ta da lullubin da za ta lulluɓe, saboda lulluɓe jiki ɗaya ne daga cikin wajibci na mace. Sai aka ce to ita kuma ba ta da hijabin da za ta lulluɓa ta rufe kanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayya, to shikenan, ita ba ta yi zamanta an yafe mata, ko ta zamanta ba sai ta je ba, saboda addini yana so ita ma ta samu alkhairi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ƴar uwarta ta ba ta aran nata man wacce take da fiye da ɗaya, ta ba ta aro ita ma a je da ita dan ta je ta halarci wannan alkhairi. Saboda abu biyu ake samu, alkhairi wa da'watu almuslimin. Akwai wani alheri da ake samuwa, akwai kuma addu'ar musulmi da ake samu. Gwargwadon yadda aka haɗa aka yi addu'a, yanzu idan na je ni kaɗai na yi addu'a, gwargwadon imani na gwargwadon yadda za a karɓa addu'a ta. Idan na zo muka yi mu biyu, idan imani na bai kai a karɓa addu'a ta ba, amma mun yi mu biyu, shi kuma ɗayan imaninsa ya kai a karɓa addu'arsa, shikenan na shiga alfarmarsa, sai a karɓa addu'ar mutane. Saboda haka idan mu uku, mu 10 muka zauna muka yi addu'a, aka samu mutum tara wannan addu'ar tasu Allah ba zai karɓa ba saboda wasu dalilai, sai aka samu mutum ɗaya Saboda shi Allah zai karɓa addu'arsa, to sai ya shiga cikin alfarma wannan mutum ɗaya, sai su shiga cikin alfarma wannan mutum ɗaya. Idan kai ba ka da daraja ko da alfarma a gurin Allah da in ka ɗaga hannu ka gaya masa zai karɓa ya ji, to in ka shiga cikin taron mutane aka yi addu'a, to za ka shiga cikin alfarmar wasu mutanen, Allah zai karɓa addu'a dan wasu mutanen. To ana so mutum in ya je ya samu wannan albarka, ya samu wannan addu'a. Sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an je, matan da suke masu jinin al'ada sai su ware waje ɗaya, kar su sallah, su ware. Annabi ba abin da bai karanta ba, ya ce su ware. Saboda haka, bisa la'akari da wannan, akwai fahimtoci da yawa da malamai suke kawowa cewa ya kamata mata su daina zuwa sallar idi bisa dalilai, kowa zai kawo nasa dalilan, wallahu alam. Bisa dalilin da ya fi ƙarfi, wallahu alam, iya abin da Allah ya fahimtar da ni, bisa dalilin da ya fi ƙarfi shine mace ta je sallar idi shi ya fi alkhairi fiye da ta zauna. A halin kawai da aka ce kada ta je shine halin da aka san akwai wata fitina da za ta faru idan ta je. Shi dalilin da ya sa ni abin da nake fahimta ta shine, tunda an ce mata su je idi, addini ya ba su dama, amma an ce kada ta yi abin da zai zama kar ta yi ta yi fita ta yi tabarruji a fitar, kar ta caɓa ado ya bayyana, kar ta shafa turare a dinga jin kanshi. A'a, ta wankanta, ta sa sababbin kayanta, ta lulluɓe kayanta, ta tafi sallar idi, ta je ta dawo, ba hayaniya, ba surutu, ba magana da 'yan maza, ba kaza, ba kaza, ba cuɗanya da 'yan maza. Ya fi alkhairi fiye da ta ce to ni tun da akwai matsaloli ba zan je ba. Ya fi alkhairi saboda ta samu wancan alkhairi. Abin da ya kamata a ce musamman malaman mu ma suna gaya mana shine, mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mutum ya zo ya dinga haramta halal ko ya halatta haram. Dan yana jin wani tsoro sai ya dinga halatta haram ko ya dinga haramta haram. Zuwa sallar idi halacci, ta halatta mata su tabarruji, a bayyana ado, a bayyana kaza, a yi surutu, a yi muhalaba, haram ne. To abin da ya kamata a yi mana wa'azi shine a je sallar idin, amma a daina aikata wayancan abubuwan. Haka ya kamata a ce. Ba saboda wayancan ayyukan a ce to kada ta je ta rasa wancan alkhairi. A'a, ta je, amma a ja mata kunne kan ta wayancan abubuwan dan ta samu wannan alkhairi, shine aka taimake ta. Ba wai a hana ta ta zauna ta je, kar ta je shine aka taimake ta ba, ba shine aka taimake ta ba. Da yawa duk wanda zai ce mace kar ta je sallar idi yakan dogare da wani afa da Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya yarda ita, take faɗa cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da yake faruwa yanzu, da ya hana a je sallar idi. Amma akwai abubuwa da yawa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gani ba, amma ya hana. Yakan ce akwai wani abu da zai zo ƙarshen zamani, yana cewa akwai mata da za su zo ƙarshen zamani, ni ban gansu ba, amma suna nan za su zo, ku tsine musu albarka, saboda tsinannu ne, su ne kasiyatun ariyatu, suna sa tufafi amma kuma ana ganin sufofin jikinsu. In suna tafiya suna rangwaɗa da karairaya, suna kwarkwasa a kan hanyar tafiyarsu. Ya ce ku tsine musu. Annabi bai gansu ba, amma ya ce a tsine musu, ya ce ga sufofinsu. Da Allah cikin hikimarsa yana so a ja kunne a hana mata su je idi, to da Allah zai sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a hana mata zuwa sallar idi. To Allah bai hana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, ya ma yi umarni, ya ma zaburan ne, ya ma kwaɗaitar. To abin da ya kamata ba hana abin da Annabi ya ce a yi ya kamata a yi ba, a'a, matan ya kamata a yi ta musu wa'azi, a yi ta musu wa'azi su dinga zuwa idin, amma su daina yin wa'annan abubuwan. To shine abin da ya kamata a ce a yi, saboda wancan alkhairin da ake samu. Saboda haka a ƙarshe abin da zan rufe da shi shine a bawa mata shawara. Abin da ya sa malamai suke dira da jan kunne akan cewar kuskure ne mata su je sallar idi, saboda irin abubuwan da suke faruwa. Wasu matan kwalliya suke tafiya nunawa.
Wasu matan ba su samu damar da za su yi hira da surutu da ɗaga murya ba cikin maza sai a ranar. Shi yasa malamai suke jan kunne akan haka. Abin da ya fi alkhairi, mace ta kare kanta daga komai abin da aka haramta dan ta je ta halarci wannan sallar idi. Sannan kuma duk da falala da ake samu ta sallar idi, kuskure laifi ne mace ta tashi ta tafi masallacin idi don ana samun lada, alhalin mijinta bai yadda ba. Idan mijinki bai yadda ba, sai ki haƙura, ki nuna abin a zuciyarki: Allah ka gani, wallahi ina so saboda akwai alkhairi, amma dai gashi mai gida ya hana. To Allah ya haɗa mu aladan, Allah ka san ina so. Sai ki haƙura, sai ki nafila, sai ki alwala, ki nafila a ɗakin ki raka'a biyu da zumar Allah ya haɗa ki a cikin wancan ladan da ake samu. Saboda bayan kanki ba ne, bayan da zaki, amma kar ki ce bari in fito na fito saboda zan je sallar idi, kuskure. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya ya ɗora mu akan ta. Allah ya nuna mana bata da barna ya nisanta mu da ita. Allah ya shirye mu, ya shirye bayan mu. Allah ya gyara mu, ya gyara ayyukan mu. Shugabannin mu, Allah ya musu jagoranci. Wannan gari namu, Allah ya sauka mana da albarka da alkhairi da arziki mai yawa. Duk inda masoyan mu suke, Allah ya haɗa mu da su. Duk inda maƙiyan mu suke, Allah ya nisanta mu da su, ya shiga tsakanin mu da su. Alkhairan da ake samu a Ramadan, Allah ya haɗa mu da shi. Waɗanda ake yantawa a ciki, Allah ya sa muna cikin su. قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alkhairi ya Ramadan, watan liyafar al'umma, in ji sarki Allah ya Ramadan. Alkhairi ya Ramadan, watan liyafar al'umma, in ji sarki Allah ya Ramadan. Alkhairi ya Ramadan, watan liyafar al'umma, in ji sarki Allah ya Ramadan. Alkhairi ya Ramadan, watan liyafar al'umma, in ji sarki Allah ya Ramadan.